Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafara daga zunuban da muke aikatawa da kuma sharrin da kawo da suke aikata mana dare da rana. Babu shakka wanda Allah ya nufe shi da shiriwa, ya aza shi akan hanya ta kirki, hanya ta ƙwarai, to ba za ka samu wanda zai ɓatar da shi ba. Wanda Allah a cikin ƙaddarawa su kuma ya ƙaddarce shi da ɓacewa, to ba za ka samu wanda zai shirye da shi ba, domin shiriya tana ga hannun Allah. Wato ya ku bayan Allah, wato ina wasiya gare ni ni karan kaina da ku bayan Allah da jin tsoron Allah. Ina wasiya da kaina da ku bayan Allah game da jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, domin jin tsoron Allah shine mafificin guzuri, shine guzurin da za ka riƙa ka nufaci alƙiyama da shi. Jin tsoron Allah shine mafificin guzuri, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa tazawwadu, ku nemi guzuri, fa inna khairin zadi taqwa. Mafificin guzurin da kai bawa zaka riƙa kai amfani da shi a duk inda ka samu kanka, to shine jin tsoron Allah. Yanzu duk halin da kake ciki akwai jin tsoron Allah a cikin zuciyarka, domin wannan jin tsoron Allah shine guzurinka wanda za ka yi amfani da shi kuma ya amfani da kai ranar alkiyama. Domin in babu jin tsoron Allah a cikin zuciyar ɗan adam, to babu shakka zai samu ka ne cikin da na sani. Nan kamar haka kama hanya ka tafi zuwa wani gari, kawai ka shiga mota ba komai cikin aljihunka, to ya za ka yi kuma kana bako ga wannan gari? Kaga ba za ka samu karɓuwa ba in baka yi hankali ba. To Allah subhanahu wataala ya ce mafificin guzuri wanda musulmi zai riƙa ya amfani da shi a duk inda ya samu kanshi, a duk halin da yake ciki, na sauƙi ko na tsanani ko na rashin lafiya ko na lafiya, shine jin tsoron Allah. Fa inna khairu zadi taqwa. Allah ya ce wa taquni, ku ji tsoron Allah, ya ku ji tsoron na inji Allah, ya ulul albab, ya kuma abuta hankula, ma'abuta tunani, ma'abuta natsuwa. Kuma wannan jin tsoron Allah shine ƙarshe wajen gode ma Allah. Duk yanda za ka gode ma Allah da ni'imar da Allah ya maka, in babu jin tsoron Allah a cikin zuciyarka, to aikin banza ne. Kuma jin tsoron Allah shine zai tseratar da kai ranar makoma, ranar alkiyama, kamar yadda Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshe na ƙwarai, ka samu cikawa da imani, ka samu cikawa a karɓi rayuwarka kana cikin mutanen kirki, to wannan sai da jin tsoron Allah za a samu wannan. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshen ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah. Allah ka samu jin tsoron, samu jin tsoron a cikin zukatunmu. Ya ku bayin Allah, babu shakka daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar mu da su, ko ya sanya wannan ni'ima akan bayin shi domin su samu mazauni, masauki maɗaukaki ranar alƙiyama a wurin Allah subhanahu wata'ala, kuma ni'ima wadda za ta sa su samu kusanci a wurin Allah, ba kusanci a wurin shehunni ba, a kusanci a wurin Allah, zaman ka mutumin kirki, bawan Allah mai imani, mai tauhidi, mai cike da jin tsoron Allah. Bayan nan kuma wannan ni'ima ni'ima ce mai girma wadda za ta haɗa ka da Ubangijinka, za ta sadu da kai zuwa ga Ubangijinka, kuma za ta sa ka zan koyaushe kana ganawa da Ubangijinka, kana mai ganawa da wanda ya halicce ka. To wace irin ni'ima ce? Wato ni'imar ita ce ni'imar sallah, ni'imar sallar da Allah ya wajabta mana yini sau biyar ga ini. Domin ita sallah rukuni ce na biyu daga cikin rukunan musulunci, ko kuma shika-shikan musulunci guda biyar. To sallah ita ta biyu. Don muka ce tauhidi shine kaɗaita Allah a wurin bauta, to sallah ita ke bi ma tauhidi saboda girmanta da matsayinta a wurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ita sallah tana daga cikin rukunna na musulunci.
Kuma sallah tana ɗaya daga cikin abin da Allah ya wajabta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayan Allah, bayan kaɗaita shi da bauta, shine bayan tauhidi kenan. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta da mu, Allah subhanahu wata'ala ce wa ma umiru, ba a yi umarni ba, Allah bai yi umarni ga bayan shi ba wani umarni na ibada, face su bayan Allah su bauta ma Allah shi shi kaɗai. Kuma a wurin bautan nan suna tsarkake wannan bauta zuwa ga Allah. Sallolinka, azuminka, zakkarka, sadakar da za ka ɗiba ka basuwa, dukkan ayyukanka na ibada waɗanda za ka yi, ya zan ka tsarkake su kuma ka jingina su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuna masu tsarkake addini zuwa ga Allah, ba juya al'amarin Allah zuwa ga wani mutum ba, ba mai da wani haƙƙi na Allah ba a juya zuwa ga wani mutum, kuma haƙƙin wanda ya shafi ibada. Bayan Allah kuna masu tsarkake ibada zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan kun kauce ma kowace ibada, kun kauce ma kowace ɗariƙa, kun kauce ma kowane addini, kuna nan kyam ga addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi kuma ya karantar da mu shi. Bayan Allah ya ce wa yuqimus salat, kuma ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah, ku san ya za ku yi sallat, ya za ku tsayuwa gaban Ubangijinku, san farillanta, sunnoninta, mustahabbanta, sharɗan wajibcinta, sharɗan ingancinta, natsuwa a cikinta, ka san ƙabli ka san ba'adi, duk a cikin sallah. Ya jama'a, da za a tsare ƙofar nan ta masallaci a ce ba mai hita sai ya karanta wa'annan ɗaya bayan ɗaya, ina jin ba za a samu kashi biyu kila cikin uku za su fita ba. Ashe ka gaban Allah sallah ba haka za ka zo masallaci ka yi raka'a huɗu ba, dole sai ka san sallar yaya ake yin ta, yaya an ka ci a yi ta, yaya kuma za a yi a cikin ta, dole sai ka san wannan. Allah subhanahu wataala ce wa yuqimus salat, kuma ku tsaye da sallah. Bayan kun tsaye da sallah, wa yu'tu zakat, kuma ku bayar da zakar dukiyar da Allah ya baku, ku fitar da zakka ta hanyar da Allah ya ce a fitar da ita. To bauta ma Allah da tsarkake addini zuwa ga Allah, da tsaye da sallah, da fitar da zakka, sai Allah ya ce wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini mai kakke lahiyayye wanda zai jagorancinka in dai ka tsaya a kan shi zuwa ga turba ta tsira ranar alkiyama, zuwa ga hanya mai kai ka gaci, zuwa ga hanya mai tsarkake ka daga wahalar ranar alkiyama. Yana daga cikin mafi girma na ibada ita ce sallah bayan tauhidi. Ku sani salloli guda biyar wa'inda Allah ya wajabta mana a yini da dare, wato suna da girma a wurin Allah, sannan kuma suna da girma a wurin mumine bayan Allah. Sallar da Allah ya wajabta mana kuma ita ce ginshiki ga addinin musulunci, abinda dukkan ibadarka ba za ta samu karɓuwa ba, ba za ta samu tsayuwa ba, ba za a san inda za a aji ma ita ba, face sai ka zo mai tsaye da sallah, mai yin sallah kuma kamar yadda an kace. Fahiya umududdin, umudul islam, ita ce ginshiki a musulunci. Ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam ce ra'asul amri, kan al'amari shine al-islam, shine musulunci. Wa umuduhu as-sala, ginshikin musuluncin shine sallah. Kuma sallan nan wa hiya awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyama. Kuma sallan nan idan alkiyama ta tsayu tana ɗaya daga cikin aikin da za a fara bincika kashi. Sallar da Allah ya wajabta mana guda biyar ga ini, ranar alkiyama ita a farkon abin da za a fara tambayar bawa, yaya ka yi ta, Ya ka tsere ita? Ka yi ta kamar yadda manzo ya koya ma ita, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ga ina yi. To ashe ya kai bawan Allah, a shekaran kanka ba za ka iya sallah ba sai ka je makaranta wajen malamai sun kayo da kai yadda za ka yi sallah nan. Amma ka zama cikin masallaci biya kai kake yi, ilimi ya ruku'i kai ruku'i, in ya sujada kai sujada, in ta samu tangarda baka san yadda za ka gyara ta ba, in ta samu matsala baka san yadda za ka taro ta ba. To kaga akwai gyara kenan. Kenan wajibi ne mu je makaranta ko mu je wurin malamai su karantar da mu yadda sallah ingantattar sallah take, irin sallar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wannan sallah taka da za a bincika ka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in an karɓe ta, an bincike ka ta yi daidai gwargwado yadda aka buƙata ka yi ta, to duk sauran ayyukanka na ibada za a karɓe su. Saboda me? Saboda an samu abin da babban ibada gare ka, ka tsare ta, ka tsare ta a cikin lokacinta, kuma da yanda ake yin ta, kuma da inda aka yin ta, ba kowane wuri ba, an sharɗanta inda aka yin ta, ko masallaci ne ko da wurin da ya kamata a yi ta. To da zaran wannan sallah taka ta cika an karɓe ta, to duk sauran ayyuka to Allah zai ma rangwame a kansu kuma zai yafe ma a kansu. Saboda haka ya ce fa in qubilat salat fa sa'ir amalihi maqbulun, duk sauran ayyuka za a amshe su da umarnin Ubangiji. Amma idan aka samu sallan nan taka tana da tangarɗa, baka tsare ta ba, baka san yadda kake yin ta ba, kana yin sallar amma kuma ba akan yadda aka ce ka yi ta ba, to sallar nan in an ka amshe ta, in an ka mai sama ita ba amshe ta ba, to muna roƙon Allah tsari daga taɓiya. To duk sun ayyukan ku kuma wannan kan ba amshe su ba. Ya asar da ba a amshi aikin ka ba, an binciki sallah to tana da gyara. To yanzu kan za a yi ma bincike na kwakwab kenan. Allah ka sa mu iya ba da amsa za a tambayi mu ranar alkiyama. Sannan kuma in wannan sallah ita ce za ta rarrabe tsakanin mai imani da kafiri, za ta rarrabe tsakanin imani da kafirci ita wannan sallah din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bainal kufri wal iman tarku salah. Tsakanin mutum ya fada cikin hadarin kafirci da imani, da zaran ka bar sallah to ka shiga wani matsala, ka shiga inda ba a buƙatar ka shiga. Ya ku bayan Allah, ku sani ina salatukum, sallar kuwa da kuke yi akan yanda an ka ce ku yi ta, ita ce mabuɗi, ita ce ɗan kilan da za ka sa ko kwaɗo ka buɗe daga cikin makullan shiga aljanna. Hiyal maftuh min mafatihil dukhul aljanna, ita ce mabuɗi daga cikin mabuɗi na shiga aljanna, ita ce sallar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yana wasiya ga wani bawa wanda yake neman ɗaukaka ya samu matsayi ranar alkiyama a cikin aljanna. Yace kamar yadda anna ita sallah sababul lil bu'd anil munkarat, wanda ya tsare sallah yanda ake yin ta iya gurgudun ikon shi, to wannan sallat da umarnin Allah za ta kare shi daga dukkan wani alfasha, kuma za ta kare shi daga miyagun ayyukan da shari'a ba ta buƙata. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ce utul ma uhiya ilayka min alkitabi, ya kai manzo Allah karanci abin da an kai ma wahayi na cikin alqur'ani, bayan shi kuma ka tsaye da sallah. Umarni kenan daga Allah zuwa manzon shi ya tsaye da sallah. Don mi? Ita sallar nan, inna salata, haƙiƙa ita sallah kanat tanha anil fahsha'i wal munkar. Babu shakka duk mutumin da ya tsere sallah a cikin lokacinta da ƙa'idodinta da wajibanta da mustahabbanta da sunoninta da duk abin da zai kawo tangarɗa, to sallah za ta hana mai aikata dukkan abin da shari'a ba ta yarda ba na saba ma Allah. Kuma Allah ya faɗa, ka je ka kabarta sallah, to ka sani lokacin da ka kabarta sallah kai kabbara harama, Kenan duk wani aiki wanda za ka yi a wajen sallah ba cikin sallah ba ya haramta gare ka. Sannan ka ɗauki lokacin da kana cikin sallar na yanzu kai kana ganawa da Ubangijinka ne, ga ka tsaye gaban Ubangijinka kana ganawa da shi, kana magana kai da shi. Daga cikin kyautatawa an ta'budullaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu, in ba ganin Allah lokacin da kake wannan ibada, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Sannan ɗauki wannan sallah ɗaukatta matsayin ban kwana da duniya, a zuhurta ko la'asar ko magariba, ka dai ƙaddara za ka yi sallar da ba za ka sake wata irinta ba. To yanzu me ya kamata lokacin da kana cikin sallah? Dukkan wani jin tsoron Allah da ƙasƙantar da kanka da wulaƙantar da kanka, ka mai sai a gaban Allah, ka tsaya ka nutsu a cikin sallar, duk ka fidda wani tunani da wani dibe-dibe da wani hange-hange a cikin zuciyarka a lokacin da kana sallah gaban Ubangijinka. Don mi sallar za ta zama a guda biyu a wurin tsakaninka da Ubangijinka. Kana sallah ka fara karatun Fatiha, Bismillahir rahmanir rahim, kace alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, ka yabi Allah. Ar-rahmanir rahim, Allah kai ne mai rahama kuma kai ne mai jinƙai, kaga ka yabi Allah. Maliki yawmiddin, Allah kai ne mamallakin ranar sakamako, ka yabi Allah. Kuma sai ka dawo yanzu kace iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma a wurinka kai kaɗai muke neman taimako gare ka. Kaga dunnan kashin fiɗa zuwa ga Allah. To yanzu akwai wani abu da kake buƙata har zuwa ga Allah shi maka, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirye shi ma hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya zuwa ga aljanna. Kuma baka ba ƙyale Allah ba, sai ka ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar nan wadda kai ni'ima a kansu, annabawa da sahabbai da mutanen kirki. Kuma sai ka ce ghairil maghdubi, Allah ba waɗanda kai hushi a kansu ba, alaihim waladdallin, kuma kace bata ta tabbata gare su. To in za ka kalli wannan ɓangaren karatun Fatiha, yanzu kana gana da ubangijin kana karanta ayoyi, kuma kana neman fadanci, kuma kana neman wani girma, kana neman wani agaji a wurin Allah. To mai wannan siffa ina ya samu wasa a gaban Allah? Ya kamata ya tsaya wasa lokacin da kana sallah, ka je wurin sallah ka kabara harama da sallaka da kabara harama da ƙara sallaka, duk ba kai minti 3 ba, babu natsuwa, ba kai ruku'u daidai ba, ba kai sujada daidai ba. To ya za a yi? To wajibi ne mu tsaya mu gyara sallolinmu. Duk wa'annan hayaniya da ku da sauransu da rashin tarbiyya da ta yi yawa ga 'ya'yanmu na daga cikin rashin koyi da su sallah. Domin tabbat duk wanda yake tsaye kyam a wajen sallah, to za ga al'amari ne ya canza daga mugu zuwa na ƙwarai. Mun bar 'ya'yanmu sake, ba mu kula da sallarsu ba, ba mu kula da ibadarsu ba. Ba manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ce ku umurci 'ya'yanku da shekara 7 su fara yin sallah. Ɗan shekara 7 ku umurce su da yin sallah. In sun kai 10 ba su yi, ku bige su, ku nuna musu girmanta, ku sanar da su haƙƙinta. Kun ba haka muke ba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Na'am, ya ce ya ku bayan Allah, barin sallah ko walaƙantar da sallah yana daga cikin abin da ke sabbaba azaba kabari. Ka bar sallah sai lokacin ta wani ya kama ka yi ta, ko sai ka ga dama ka tashi ka yi ta, ko kuma ka yi wata ba ka yi wata ba. To yana daga cikin abubuwan da suke sabbaba mu ɗan adam azaba kabari. Yace wal muhafazatu alaiha, kiyayewa ga sallah, tsare ta yana daga cikin abin da ke sabbaba ma bawa tsira ranar alkiyama. Babu shakka fa fi sahih Ibn Hibban wa ghairihi min hadith Abi Huraira, a cikin sahih Ibn Hibban da kuma wani shi da hadisin Abi Huraira, ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innal mayyit, shi dai mamaci wanda Allah ya amshi rayuwa ta, idza wudi'a fi qabri, in an ka sanya shi a cikin kabarin shi, Annahu yasma'u hufiqan ni'alihim, duk wanda an kasa cikin kabari an ka turbuɗe shi, yana jin sautin takalmin mutanen da suke fito a cikin makabarta, yana ji a lokacin da suke juyowa. Fa in kana mu'minin, in mumini ne, Allah ya amshi rayuwa ta yana mumini, to kanat salatu inda ra'asi, sallah za ta kasance a wurin kanshi, nan za ta tsaya. Wa kana siyamu an yamini, azumin shi wajen hannun shi na dama. Wa zakati an shimali, zakat da shike yi tsakanin shi da Allah za ta tsaya wajen hannun shi na hagu. Ayyukan shi na alkhairi waɗanda yake gudanar suwa, yawan sadaka, sadar da zumunci, umarni da aikata alkhairi, kyautatawa zuwa ga mutane, su ko wa'annan ayyuka sai su dawo wajen ƙafafuwan shi su tsaya nan. A wannan lokaci fayuta min qablihi ra'asi, sai a zo mala'ikun da za a zo wajen kanshi. Fataqulu sala, sallah za ta fara magana, sai ta ce ma kamli mudkhalan, ku koma, babu wurin shiga gare ni, bawan Allah ya tsare ni, babu wurin shiga a nan ga ni za a mai tambayoyi, babu wurin shiga, in ji sallah. Thumma yuti an yamini, sannan mala'ikun su zo wajen hannun shi na dama. Fa yaqulu siyam, shi ko azumi ya ce ma kabli mudkhalan, babu wurin shiga a gabana. Azumi in ka tsare tsakanin ka Allah shi ma zai wannan. Thumma yu'ta an yasari, sannan kuma zo wajen hannun shi na hagu. Fatakulu zakka, ita ma zakka wadda kake fi duke da Allah baka, ta ce ma qabli min mudkhal, babu mu shiga, babu wurin shiga a wurina. Thumma yu'ta min qabli rijlai, sannan sake zuwa wurin kafafun shi, ayyukan shi na alkhairi da yawan sadaka da yake yi, da sadar da zumunta da yake yi, da umarni da aikata alkhairi, da kyautatawa da yake zuwa ga mutane, duk wa'annan ayyuka na ibada su ma babu wurin shiga a wurin su. Ma mu kalli yadda wa'annan ayyuka suke kare ɗan adam a cikin kabari, a cikin kabari. To wanda bai gura da wa'annan ha, wanda bai tsare wa'annan ba ha, babu tsaye da sallah, babu kiyayewa ga azumi, ga kuɗi babu fitar da zakka ga ƙa'ida inda ta ci a fitar suwa. Komai yawan kuɗi akwai ƙa'idar da Allah ya ce ka fitar suwa adadin yawan a zakkarka, kuma dama wannan zakat haƙƙin Allah ne za ka fitar suwa ka ba bayan Allah da ya ci a ba. Allah da kanshi ya lissafa wa'inda ya ci a ba zakat. To ga wa'innan dukan su gaba ɗaya, da kyautatawa ka zuwa ga mutane, da yawan sadaka ka, da wa'innan ayyuka na ibada da ka tsare a nan duniya za su yi ma kariya. Sannan daga baya ma tambayoyi. To wanda ya samu wannan, kaga akwai sauƙi wurin amsa tambayoyin da za a yi mai kenan. Sannan mala'ikun su tada shi zaune, za su yi mai tambayoyi, yana ba da amsa. Fa yunadi munadi fi sama, mai kira ya kira daga sama ce sadaqatu abdi, bawa na ya gaskiya. Kaga yanzu ka samu kanka, ka samu lahiya. Allah ya samu iya ba da amsa za a tambayo muna akan su. Na'am, kuma daga cikin siffofin muminai da Allah ya ambace su, ya ce qad aflahal mu'minun, muminai na ƙwarai ingantattu sun samu babban rabo, sun rabbaita. Wace siffata? Allazina hum fi salatihim khashi'un, wa'inda suna cike da jin tsoron Allah, suna cike da kaskantar da kansu a lokacin da sun kaje suna sallah. Duk wani tunani na duniya to za su fitar da shi daga cikin zukatunsu gurgur iyawarsu. Amma yanzu ni ko kai mu auna kanmu, da za ka yi wata ajiya ka manta da ita, to in ba mai hankali ba sai mun je wurin sallah, sai shi ɗin ya rinka nuna mana to ga abin da ka aji a wuri kaza, a wuri kaza, ya rinka saya mana wasu wasu don mi? Don ya haramta mana wannan lada sallar. Zai ƙoƙari duk ya bata mana sallar. Idan ko da mun yi sallah mun samu lada, to kaɗan ta za mu samu. To mu yi ƙoƙari idan muka je wurin sallah mu fitar da dukkan wani abu na cikin duniya a cikin zukatunmu gurgurdun ikonmu. Allah ta'ala shi gafarta mana. Yace wallazina hum ala salawatihim, kuma su ne akan sallolin da Allah ya wajabta musu, yuhafizun, suna kiyayewa gurgurdun ikonsu. To masu wannan siffa sai Allah ya ce ulaika humul warithuna, wa'innan masu wannan siffofin da an ka ambata Su ne masu gado ranar alkiyama. Me za su gado? Alladhina yaruthuna alfirdausa, su ne za su gadi aljanna, kuma ko aljanna maɗaukakiya, aljanna firdaus. Kun ba gado a cikinta ba, Allah ya ce hum, su masu wannan sifa, fiha, a cikin wannan aljanna, khalidun, suna masu kaddara dawama a cikin aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba. Allah ka tunatar da mu abin da mun kamanta. Ubangiji Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, wannan tashin hankali da firgice firgice, Allah kai mana maganin su. Ubangiji Allah, muna ƙara roƙo gare ka, wa'inda masu wannan karan aiki, masu makirci zuwa ga bayinka na gida ko daji, in akwai niyyar shirya gare su, Allah ka shirya da su. In babu, Allah kai muna maganin su. Allah kana gani muna cikin tashin hankali dare da rana, da dare yanzu kuma har ranar ta kasance yadda ta kasance. Ya Allah kai muna magani. Allah ka muna ɗauke. Allah ka muna zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan garuruwa namu. Allah ka taimaka mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah kada ka kama mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka amshi ibadodinmu, ka amshi addu'o'inmu. Ya Allah ka gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma dammir a'daka a'da'ana a'da' ad-din. Allahumma dammirhum tadmira. Allahumma farriqhum tafriqa. اللهم زلزلت الأرض تحت أقدامهم. اللهم ألق في قلوبهم الرعب. اللهم شتت شملهم. اللهم شتت شملهم. اللهم أرسل عليهم عذابك من عذابك. اللهم أرسل عليهم كلبا من كلابك برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. واجعل بلادنا آمنا مطمئنا. واجعل بلادنا آمنا مطمئنا. واجعل بلادنا آمنا مطمئنا وسائر البلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا دعوناك فاستجبنا دعواتنا. اللهم إنا دعوناك فاستجبنا دعواتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح، اللهم أصلح حال المسلمين. اللهم أصلح حال المسلمين. اللهم أصلح حال المسلمين وألف بين قلوبهم، وألف بين قلوبهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وانصرهم على أعدائهم، وانصرنا على أعدائنا، وانصرنا على أعدائنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا إلهنا وإله كل شيء. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وقوموا إلى صلاتكم ليرحمكم الله سبحانه وتعالى.